Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Dukan Ruwa na Rufaida Umar Ibrahim. Inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce: Me kike nufi? Ni ba ni da hankali ne da zan tura masa? Ko kin ɗauka ni shashasha ce? To ni na san yadda nake tafiyar da ire-irensu, don haka ki rabu da ni. Wannan rayuwa ta ce, zan gudanar da ita yadda nake so, bai shafe ki ba. Humaira ta yi shiru, can ta nisa za ta ƙara magana, wayar Raihana ya hau ƙara. Ai kuwa da azama ta nufi wurin wayar har tana ture Raihana. Ɗagawa ta yi ta sa a kunne. Raihana na son dakatar da ita amma tana tsoron kar ta sha duka a hannunta. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Sweetheart, na ji shiru muna waya. Ba ita bace ba, wannan yayarta ce. Zan kuma yi maka gargaɗi da babban murya. Wallahi wallahi ka ƙara gangancin neman ‘yar uwata da ta tura maka wani hotunanta, sai na nuna maka ba kowace mace ake taɓawa a sha ba, sai ka raina kanka. Banza kawai mara kirki. Tur da matasa irin ku waɗanda ba su ajiye komai a cikinsu ba sai tsabar shashanci da rainin hankali. Mu zuba ni da kai, mafashi ya fasa. Bata saurari me zai ce ba ta katse kiran ta wurgawa Raihana wayarta tana jifanta da muguwar harara. Raihana dai kasancewar ta yi amanna wannan jinnin Humaira ne ke magana ba ita ba. Ta kasa kataɓus sai rawar jiki, tana ji kamar ta saki fitsari a gefe guda, tana jin ɓacin rai da tsantsar shiga hanci da ƙudundunan da take mata. Amma ba dama ta yi magana, ta kuma sa a rai za ta yi duk yadda za ta yi ta ga ta shawo kanshi kuma ta ba shi haƙuri har ya kasance ya bar zancen Humaira. Idan kin kammala wayar a shirarancin sai ki yi sauri ki kammala aikin, mami na jira. Shashasha da bata san ciwon kanta ba. Daga haka Umaira ta ja tsaki ta fice cikin zafin rai. Wayar Raihana na ta ƙara amma ta kasa ɗagawa. Dan gani take yi da zarar ta ɗaga aljanun Humaira za su isar mata da saƙo ta kuma dawowa. Wannan karan ta sani lugudar da za ta yi mata. Hawaye na zubo mata tana ci gaba da gyaran ɗakin. Hawayen na baƙin cikin abin da Humaira ta yi mata ne. Tun da take samari a duniya ba ta taɓa yin wanda har a zuciya ta ji tana mishi son aure ba irin Musaddam. Yanzu gashi nan ta ɓata mata shirinta, tana mishi so da zuciya ɗaya wanda take jin ko menene za ta iya yi a kansa. Don haka a gaggauce ta share ɗakin ta fice zuwa ɓangaren Anna domin ta samu damar ba shi haƙuri sosai. Ai kuwa duk kalar haƙurin da ƙarya taɓin hankali da ta ɗora wa Humaira duk domin ya aminta da ita ya kasa, cewa ya shi ɗin son da take mishi bai je ko ina ba tunda har za ta bari wani ya ji sirrinsu. Raihana kamar ta mutu don baƙin ciki ta tsine wa Humaira ya fi a ƙirga. Ita kuwa Humaira umarnin mami ta cika, ta sanya turaren wuta a ɗakin ta fice nasu ɗakin. Ko da Ummita ta nemi sanin abin da ya jefa ta cikin ƙunci, cewa ta yi babu komai. Har ta yi wanka ta shirya ba ta cikin walwala. Misalin ƙarfe 8 da mintoci Mubarak ya iso gidan. Su Muhsin suka cika gidan da oyoyo. Misalin ƙarfe 8 da mintoci Mubarak ya iso gidan, su Muhsin suka cika gidan da oyoyo. Taslim su ma duk yanda suke ganin yayansu da shige musu hanci da kudindini sun yi murna da ganinsa. Humaira na gefe tana murmushi, bata ƙarasa ba tana ƙare mishi kallo. Shi kam kamanninsa da Abba har ta ɓaci, shi ma dai baya kama da mami, sai ko baƙi da laushin gashi irin na 'yan uwansa da ya ɗauko. Kansa cike taf da suma ya tara, bayan ya zauna ganin Ummita ta ƙarasa ta gaida shi, ya amsa cikin sakin fuska ne yasa ita ma ƙarasawa suka gaisa. Ya nuna ta da yatsa ya yi shiru alamar dai so yake ya tuno wani abin. Can ku ya ce, Humaira ko? Ta dai fahimci so yake tabbatar ko haka sunan yake sai ta gyaɗa kai. Su Taslim suka kwashe da dariya, ya tambayi dalili suka amsa da ba komai. Mami ta fito fuskar ta cike da fara'a. Ganin mahaifiyarsa ya miƙe tsam ya ƙarasa ya ɗan rungumo kafaɗarta. Ta ɗan ture shi tana murmushi. Kai baka girma ko? Ya kuwa ƙara cewa girma fa kika ce mami, yaushe rabanki da ni dan Allah? Har lokacin murmushi take yi ta amsa.
Amma ai ana waya da bidiyo call. Da wasa ya sake ta ta juya. Shikenan, bari na koma inda na fito tunda kin ƙoshi da ganina. Da sauri ta riƙo rigarsa har duka falon aka dara. Ya ja hannunta suka nufi ɓangaren Abba suna hira. Abba ya yi murna da ganin ɗan nasa, ya kasa rufe baki, nan suka hau taɓa hira. Ƙarshe kuma Abban ya ce ya je ya kimtsa ya ci abinci tukunna. Da wannan ya miƙe ya fita. Daga uwar har uban suka zuba mishi ido cike da ƙauna, kowannensu kuma da abin da yake ayyanawa a ƙasar rai. Zaune yake a babban falon da ke cikin airport ɗin Abuja. Ya kalli agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa mai cike da gargasa ya fara ƙirga, ya maida duba saman wayarsa yana latsawa. Cikin sa'a kuwa ya ji muryar ma'aikaciya ya karaɗe wurin inda take umartar fasinjoji da za su je Kano akan su nufi ciki. Ya miƙe kuwa don dama abin da ya zaunar da shi kenan. Hannunsa ɗaya riƙe da trolley ɗinsa yana ja. Tafiya yake da sassarfa. Bayan komai ya kammalu, jirgi ya ɗaga, isar su ke da wuya ya yi wa abokinsa IBB Gusau waya. Kafin ya kai ga magana ya ji saukan muryarsa daga gefe. Barka da zuwa. Juyawa ya yi yana duban shi da idanunsa da ke ɓoye cikin wani arnan baƙin gilashi, sai kuma ya ja guntun tsaki yana ɗan murmushi. Lokaci guda ya ba shi hannu suka yi musabaha kafin su rungume juna suna cike da farin ciki. Bayan sun saki juna, da mamaki ya ga idanun IBB sun kaɗa, nan da nan ya ɗaure fuska. Oh, haka na nufin baka yi murnar ganina ba kenan, na koma inda na fito ko? Girgiza kai IBB ya yi, ya sa hannu yana karɓar trolley ɗinsa yana faɗin, hakan ba zai taɓa faruwa ba insha Allahu, ka dawo kenan. Tafiyar kuma da gani har Alhaji ba za mu ƙara bari ka yi irinta ba. Shekarun da kai sun isa haka nan. Ya shafi sumar kansa, bai ce komai ba banda baki da ya ɗan taɓe, ya yi gaba kai ka ce ya san inda mazaunin motar amininsa yake. IBB da murmushi ya mara mishi baya, suka jera suna gifta filin wurin. IBB ba gajere ba ne, amma fa duk tsawonsa bai kama ƙafar abokinsa ba. Kusan su biyun sai ka rantse ba su ne suka gama yi wa juna murmushi da runguma ba. Tafe suke suna kallon hanya kai ka ce ba su san juna ba, duk inda suka gifta sai an bi su da kallo. ‘Yan matan da ke wurin kuwa ji suke ina ma ina ma ina ma za su yi nasarar samun sa'a cikin su ɗaya ya yaba, da sun tabbata masu sa'a shi. Shi yana sanye da ƙananan kaya yayin da IBB ke sanye cikin manyan kaya, ɗinkin babbar riga har da hula, kai ka ce wani ango. Ina ka nufa? Ya yi tambayar fuska a haɗe saboda IBB ya murza sitiyari ya nufi gate ɗin airport ɗin. Shi ma ba tare da ya kalle shi ba ya amsa, ka fi kowa sanin inda ya dace mu so mu nufa. Tushiya masomin dawa. Girgiza kai yayi. No IBB, I am not ready for it. Mu je ka kai ni hotel, hakan na fi buƙata, please. Ba musu IBB Gusau ya amsa da alright, baya so faɗi tashin da ya jima suna yi da Alhajin ya tashi a tutar wofi. An yi mai wuyar da suka samu ya dawo garin, don haka kai tsaye Bristol Hotel ya kai shi ya kama mishi masauki. Da wani irin walwala da annuri ɗauke saman fuskarsa ya fito ya rabu da shi, ya kama hanya don ya je ya ba Alhaji kyakkyawan albishir. Lailai ya san da zuwan ɗan nasa, amma bai taɓa kawowa a rana irin ta yau ba da ake shagalin bikin ƙaninsa mafi soyuwa ba a rai. Kasancewar gidan cike yake da jama'a, 'yan uwa, maƙwabta har ma da abokan arziki ne ya sanya IBB zagayawa ta ɓangaren Alhajin, ya shiga ainihin falonsa na karɓar baƙi. Kamar yadda ya tsammani hakan ya tarar, wato dai Alhajin ba shi ɗaya ba ne a falon. Yana tare da babban yayansa Baffa Gidaɗo, sai ɗan gidan Baffa Gidaɗon Harɗo, sai kuma ƙannensa guda biyu da ke zaune su ma a gefe ana ɗan taɓa hira. Kallo ɗaya za ka yi wa fuskokinsu ka fahimci suna cikin annashuwa. Sallamarsa ce ta katse hirar tasu wadda ke gudana da harshen Fullanci. Suka dube shi gaba ɗaya, ya ƙaraso yana ƙara miƙa gaisuwa a karo na biyu domin ɗazun daga gidan ya fita. Alhaji ya amsa gaisuwar yana bin fuskar IBB da kallo, ganin yadda yake wata irin fara'a na musamman wadda rabansa da ganin kwatankwaci tun a baya kafin afkuwar wasu lamura marasa daɗi. Ganin bakin IBB na ta motsi amma ya kasa magana ya sanya Alhaji miƙewa tsaye, wannan karan ƙirjinsa bugu yake da sauri da sauri. Mu je, shine kawai abin da Alhaji ya ce. Ai kuwa kamar jira yake har da tuntuɓe a ƙoƙarinsa na bin bayan shi. Wata ƙofa suka bi wacce kai tsaye main falo ɗin Alhaji na cikin gidan suka faɗa. Ko zama Alhaji ya kasa haƙurin yi suna ƙarasawa tsakiya ya juyo gaba ɗayansa. Ibrahim, ya ake ciki? Me ke faruwa?
Madadin ya amsa sai kawai ya rungume Alhajin kafin ya sake shi yana dariya. Mafarkinka ya tabbata zahiri, Alhaji. Alhaji hannunsa har rawa yake yana kama kafaɗan IBB, har idanunsa sun cicciko da ƙwalla. Ya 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 dawo? Ya yi maganar da rawar murya, jinjina kai IBB kafin ya amsa. I, Fadil ya dawo. Alhaji ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Alhamdulillah. Yana ina yanzu? Mu je ka kai ni in gansa. IBB zai musa amma babu dama, domin da gaske ne dai ba abin da Alhaji zai saurara. Don haka sai kawai ya juya. Alhaji biye da shi suka fito. A farfajiyar gidan suka yi kicibis da ango Fuad, wanda shigowarsa gidan kenan daga hotel ɗin da abokanan karatunsa suka sauka. Ya ƙarasa ganin irin rawar jikin da Alhajin suke yi, ga IBB na ƙoƙarin buɗe mota. Alhaji, fita za ku yi ne? Alhaji ya dafa kafaɗarsa, fuskarsa a sake ya ce, maza shiga mota. Ba musu ya zagaya ya shiga, har sannan fuskar ɗauke da mamaki. Ya kuma kasa tambaya. IBB bai ko hana Alhaji wannan yunƙurin ba, don ya sani Fadil zai iya farin ciki ƙwarai da ganin ƙaninsa. Ya yi wanka ya shirya tsaf cikin riga bodiyo fara sal, sai bulin jis, yana zaune yana kurɓar ruwan shayin da aka kawo mishi. Hankalinsa kaf yana wajen mahaifinsa, wata zuciyar na ce mishi ya je ya gan shi, wata kuma na kwaɓarsa. A hankali ya ajiye remote ɗin da ke hannunsa ya jingina kai jikin kujera yana mai limshe idanunsa. Dogayen gashin idanun suka kwanta lub saman fatar wurin. Ji yayi ana buga ƙofar, ya buɗe su kafin ya miƙe, yana da tabbacin IBB ne, hakan ya sa ko da ya buɗe bai tsaya kallonsa ba. Ya juya ya koma cikin ɗakin gami da faɗin, wato gadi na ka koma kenan. Muhammad ya tsaya cak a tsakar ɗakin, kaf duniya mahaifinsa kaɗai ke kiransa da ainihin sunansa. Da hanzari ya juyo, tuni limsassun idanunsa sun kaɗa, Alhajin ya taho da sauri ya rungume shi, shi kuwa ya tsaya kamar wanda aka dasa a wajen. Ya kasa motsi. Fu'ad dai bai san wainar da ake toyawa ba. Kuka ya sanya tsabar murnar ganin yayan nasa da ya nisanta da su saboda wasu dalilai. Ya ƙaraso da sauri ya haɗa daga Alhajin har Fadil ya rungume yana kuka. Duk jarumta irin ta Fadil sai kawai ya ji hawaye sun zubo masa. Suka saki juna, Alhaji da kansa ya sa hannu yana share masa hawayen. Ashe dai raina da lafiyata ban mutu ba, zan ga wannan rana. Alhamdulillah. Abin da Alhajin ya furta kenan. Fadil ya yi murmushi daga gefen kumatu yana dafa kafaɗar Fu'ad. Ango, har ka girma za ka yi aure. Suka yi dariya har IBB. Fu'ad kuwa ya sunkuyar da kansa gami da shafar ƙeya. Nan fa Alhaji ya matsa akan lalle sai ya tattara sun tafi gidan shi. A nan ne kuma ya tamke fuska ƙwarai ya koma Fadil ɗinsa na ainihi. Muddin tana gidan nan ba zan iya shiga ba. I'm sorry, Alhaji. Jin haka Fu'ad da Alhaji suka kalli juna suka yi murmushi. Shi sai a lokacin ma ya ji nauyin Fu'ad ɗin, wai mahaifiyarsa yake ikirarin da ba zai shiga gidan ba idan tana ciki ba. Yaya Fadil, mama ba sa tare da Alhaji, ta yi wani auren a garin Kogi, sai dai ko anti amarya a wani mom. Sai Fadil ya kasa cewa komai, ya mai da dubansa ga Alhaji, ya kiɗa masa kai idan ya ƙara tabbatar da abin da Fu'ad ya faɗi. Yanzu ka shirya bin mu? Ya jinjina kai yana murmushi. IBB tuni ya soma haɗa mishi shirginsa. Fu'ad ya karɓi akwatin suka fito baki ɗaya. Suka yi mota yayin da shi kuma IBB ya tsaya a reception. Isarsu gidan kai tsaye suka nufi suturin wajen su kawo Gidaɗo, sai dai tuni sun fice masallaci gabatar da sallar la'asar. Ko da dawowarsu ganin Fadil gaba ɗaya ɗakin ya kaure da murna. Magana dai ta bazu a gidan, Fadil ya dawo. Babban ɗa namiji a wurin mai gidan. Nan fa mata, gwaggwanninsa, ‘'yan uwan mahaifinsa, kowa ya fito zuwa falon. Murna kam ba a magana, yayyinsa mata waɗanda kaf ɗinsu suna da aure sai guda ɗaya bazawara da aurenta ya mutu take zaune a gidan da yaranta. Su ɗin ma kowaccensu ta halarci falon, kallon su kawai yake yi yadda kowacce ke hada-hada da shi. Murmushi kawai yake yi don ba shi da tabbacin ko abin nasu ya kai zuci ko a'a. Sanin da ya musu daban a baya, ba shi da masaniya akan yanzu. Rehana ce zaune a can lungun gadon Taslim, ta makure a gefe tana zuba kuka, ga waya saman kumatunta. Musaddan take ba haƙuri a dalilin ya ƙi wucewa tun sadda Humaira ta gasa mishi zafafan maganganu. Ya kuma ci alwashin ko don ya nuna Humaira bata isa ta tsaye da shi daga abin da ya niyya ba, sai ya lalata rayuwar Raihana ko ta so. Kuma sai ya sa ta turo wannan hotunan da ba ta buƙatar a gani. Sai ya shayar da ita mamaki. Yana sane da gangan ya ƙi ya huce saboda kawai ya ƙara fahimtar irin matowar da Raihana ta yi a kansa. Sati ɗaya kenan da dawowar Yohanasu, amma ko kaɗan Walwalarta bata dawo daidai ba, ga wani irin tsanar Humaira da take ji a ƙoƙon rai, amma shakkar kada ta tona mata asiri da ma tsoron ita kanta Humaira ya hana ta labartawa ko da Taslim ce. Balle fituwa sai ƙawarta da ta bata labari, ita kuwa ƙara hure mata kunne ta yi akan kar ta yadda wata can bare ta raba ta da abin son ta. Da wannan huɗubar da kuma mahaukacin son da take yi wa Musaddiq, idanunta suka rufe rub. A wannan yanayin walwalarta bata dawo ba sai da ta tabbatar ya haƙura bisa alƙawarin za ta zo gidan su Munirat su gaisa. Humaira ta shigo ɗakin daidai sadda Raihana ke faɗin, "Shikenan, zan zo goben idan har ganina zai samar maka da natsuwa." Wannan kalmar ta daki zuciyarta, sai dai ta dake bata ko kalle ta ba ta ƙarasa ciki. Daman mayafin abayarta za ta ɗauka za su je Shoprite ita da Ummita. Mami ta aike su. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.